Salima.
Da malam ya fara kira mu, shi yana son mu samu tsira ne, yana son da mu da shi duka mu samu tsira ne, ba wani shugabanci ko wani menene ko wani menene ba. Amma yanzu tun lokacin wani tawariya da nake ba ku labari, su suka kirkiro irin wannan tunanin. Don ba daɗe ba, wani lokaci, lokacin baban gida, malam ya ce mana a wajen majalis ko matar ta yiwu sai kina wajen lokaci. Sai malam ke cewa yanzu ya samu labarin cewa baban gida ya ɗauki wani Bayahude wanda ke farwatsa yin Ikhwanul Musulmi, ya ɗauko shi aiki nan kasa cewa ya zai tarwatsa harkar musulunci a nan Lagos lokaci. Sai ce a zo mishi da kasetoci da bidiyo da mene da duk rubuce-rubucen mu ya aka kawo mishi. Sai ya ce wane ne shugaban su? Sai aka ce wane ne, aka faɗi sunan malam. To wane ne maji da shi? Aka ce ba su da wannan. Wane ne secretary? Aka ce ba wannan. Ina ma aji? Aka ce ba wannan. Sai ce to ba ni da aiki, yanzu zan tafi. Don nan da shekara 1 ko shekara 2 ku sa mutanen nan su cewa suna da yana da mahimmanci su samu hierarchy, abinda bature ke ce ma hierarchy, su samu shugaba, majibaci, secretary, ma'aji ne. Yake dalili in wannan mutumin yadda kuke cewa yana da ya cika ra'ayin riƙau, in shi ba iya kutsa ta wajen shi ba, za a iya kutsa ta wajen waɗannan. Abin da aka yi a Misra kenan na iya tarwatsa yan Ikhwan, sai an sa waɗannan sun yi wannan sannan zan samu aiki ne. Malam ya gaya mana wannan. Ba daɗe ba aka kama malam. Da aka kama shi ba daɗe ba shugaban yan tawayya muka fara ganin shi a harkar nan. Da ni ban san shi ba, amma ba daɗe ba muka fara ganin shi. To ba gama wannan waƙen ba muka fara jin ana cewa akwai wani na'ibi a cikin harkar nan. Ya wani ne, wasu shi ne na'ibi. Kuma da zuwa can aka ce akwai wani khalifa kuma. Kun ga me yake nufi? Don Allah, tunda malam ya gaya mana muka ga gashi abu yana fara kunno kai, ne ya kamata mu yi? Don mu yi hattara mu san ashe plan ɗin ba Yahuda ya fara shigowa. To ba daɗe ba ɗan tawaiya suka yi ta tawaiyan su suka yi, daga ƙarshe suka ce ba sun ce ba za su tafi ba, za su ta kawo cikas a cikin harkar nan. Daga ƙarshe da Allah ya tunkuɗe su da kansu suka fito suka ce sun yi ma malam tawaye. Muka ji kamar an shirya tsaya a zukatan mu. Tun daga suke nan suna ta fitinan bayan Allah. Da sunan su 'yan cikin harka ne. To amma abin takaici, ko da suka tafi sun bar mana wannan ra'ayin yana nan cikin harka har yanzu. Za ka ga mutum abin nan maimakon ya gane cewa shugabanci guda ɗaya ne, wannan tarjihi ake yi. Sai ka ga yana nan yana wannan abin da 'yan tawaye suka kawo yana nan tare da shi. Sai ce ai wannan shine na kusa da malam, wannan shine mai gane magana malam. Sai ka ce malam ɗin nan yana wata ne ko yana Chinese ne, ba mu gane abin da yake cewa, sai wasu sun mana bayani. Sai ka gana irin wannan, sai malam ya faɗi mutum abu magana, sai ka ji mutum ya ja murguɗa ya ce ba haka yake nufi ba. Ko gane maganar malam, mu manya magana malam. Sai ka ga abubuwa da dama masu kyau da malam ke son a yi a cikin harkar nan, sai ka ga ana cikin ba za a yi wannan ba, za a yi ta wasu abubuwa. Zai yi na san wasu suna na a jiki lokacin da wasu suka da ma a Kano, lokacin da aka kira ni wani mai aka zo na ga an kira kyauta an ba malamin Fodiya, an kira wani kyauta an ba wani malami, an kira kyauta an ba matan Amir, an kira an ce na Amir, an ka a'a. To ni kuma kafin nan an yi haka nan a Kaduna, muka gaya ma malam, sai malam ya ce lalle kada a ƙara yin haka ne. To don mene zai zama maulud shine wajen azurta Amir da matan Amir da manyan malami? In ma za a yi kyauta ya kamata ya zama a ba wasu ne kamar bayan Allah ko cikin brothers an san wasu suna da bukatu, a sai a yi amfani da wannan dama a taimaka musu, ko kuma mutanen gari a yi amfani da wannan dama a taimaka musu. Amma ba dalili da za mauludin ko na Zahara ko na Imam Ali ko na manzon Allah zai zama wajen azurta Amir da matan Amir. Muka kuma faɗa na suna nan a nan ma da aka yi ake wani sai na gaya ma brother shi nake kada ku kare irin wannan don ga abin da malam ya ce. Sai suka ce to ba su sani ba amma za su gyara. Muka je zuciya za a yi irin wannan, muka ce kada su yi, sai ba su yi ba. Sai wani shekaran da ya dawo sai muka ga za a sake irin wannan. Har an kira ga ceton wani ga ceton, sai na ce to ba zan karɓa ba. Tunda na gaya muku malam ne yake kada a yi wannan, gashi kuma kun ƙara yi. A yi haƙuri ba za a nake a'a ba zan karɓa ba. To yanzu kwanan nan sai muka ji cewa wato ba ma kawai irin wannan wani za a ce talabishin ne da mene da mene da mene, sai muka ji a wani gari an ce wani halka ma wai mota ma suka siya.
Alhali an san cewa malam ya hana, me ake nufi da wannan? Shi ne abin da nake ce muku, abu a sarari za ka ga malam ya hana, amma sauran jama'a ba su san malam kila ya hana ba. Sai a zo a yi, ne wannan yake nufi? Sai a yi shi kuma a sarari. Abin da Balarabe ke ce ma tahaddi, kamar da ana challenging kenan, mun yi abin da za ka yi ka yi. Ko ba haka nan ba? Wannan kaɗan kenan, akwai wasu abubuwa da dama irin wannan. Za ka ga sosai malam ya hana, wani lokaci ba ya zo cikin jama'a yana faɗa, sai ya gaya ma wasu ya ce wannan abin kada ku yi. Sai mutum ya zai yi, me yake nufi? Amma kuma an yi magana sai a ce wai fitina ake nema. Sai a ce ai suwani su ne suka fi gane abin da malam ke so. Su ne suka fi, kamar yadda ake gaya mana cewa ai sahabbai sun fi sanin manzon Allah. Ko ba haka suke ce mana ba? In mun ce sun yi ba, wasu sun yi ba daidai ba, sai a ce ku ne wane da za ku ce sahabbai, ai kun fi su, ko kun fi manzon, kun fi su sanin manzon Allah. Abin da ke faruwa kenan a cikin harka ne. Kuma da kwanan nan ma sai ga shi wani ya fito da jawabi. CD ɗin na nan. Ya fito da magana, ya samu wani, ya ci a ɗin wani gari ne. Sai ya samu wani yaro ya yi hijira daga ina yake da suna, daga Sokoto. Sai yana ta cusa mishi ra'ayin kin malam. Yana ta cusa mishi ra'ayin kin malam, yana cewa malam har da cewa yana cewa yana kwana yana sallah. Ƙarya ne, nan da ya zo, ni ne ma na tashe shi bacci. Ni na tashe shi bacci, amma wai shi yana kwana yana sallah. Sai yaron ya sa daga cewa ta ƙarya yake yi, ana cewa ai fa to kai dai ka je gane. Ba wani kwana, ni na tashe shi bacci nan da ya zo. Wai amma yana kwana yana sallah, ana wani waƙe bai kwana yana sallah. Yaron ko ya daɗe yana ta cusa mishi ra'ayi, yaron ya gaya ma wasu sai su ce ƙarya yake. Sai ya samu tape ya makala. Sai ya same shi, gata ta malam, dama gidan shi yake zaune. Wannan maganan da muke yi shekaran jiya yaya, in ya faɗa shi kuma yana ta zuba, yana ta zuba shi, shi ma yana ta zuba. Sai yaro ya kai shi, shine yan garin suka aika da saƙon suka ce gashi na suna son malam turare wannan. Da abin da mutumin nan ya yi. Kuma a ciki ya nuna ba shi kaɗai ba ne. Na faɗi wannan ne don mu yi hattara. Wallahi kada mu ji shaiɗan. Dan idan ba yi hattara ba, kana cewa kana jin wani, maimakon ka ji shugaban ka wanda shi ya kira ka. Duk wanda ka gani a harkar nan malam ne ya kira shi. Ko da ba shi ya zo ya buɗe baki ya kira ka, yanzu duk wanda ya zama duk musulmin duniya wa ya kira shi ba manzon Allah ba ne? Mun ga manzon Allah da ido, amma wa ya zo da kiran nan? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Da haka mu ko da a bakin wani ka ji wa'azin, amma a da kafin malam ya fara kiran akwai wannan kira ɗin ba shi. Da haka za mu ce malam ne ya kira mu, ko da bai taɓa zuwa garin ba, amma sai ya zama kiran shi ya je wata shi ya kira mu. Kamar yadda duk wanda yake musulmi tun daga zuwan manzon Allah har Allah ya naɗe ƙasa, manzon Allah ne ya kira, ya amsa kiran manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi. Yana da muhimmanci ne, kun san da a ce ba a amfani da wannan a ɓatar da mutum, da zai zama ba buƙatar a ma yi magana. Amma wanda zai zo ya ce maka, eh malam ai waliyin Allah ne, malam bawan Allah, in ya ga cewa kai ra'ayinka kenan, amma sai ya kira wani a sirce ya riƙa ɗura miki magana, yana gurɓata ra'ayi. Me yake nufi? Kuma a cikin wannan shirin ya nuna baki kaɗai ba ne, ya ce suna da yawa, suna ma nufin. Har yake cewa don ya san mun fi ƙarfin shi ne da ya kore mu. Ya sa idan ya kore mu abin da zai biyo baya ya fi zai fi ƙarfi. Ya manta da 'yan tawaye abin da ya faru ne, da 'yan zuhu da 'yan ɗarkawu. Inda abin nan Allah ne ba na wani ba ne. Shi ya manta cewa harkar na Allah ne. Da siyasa ake yi kana iya makirci ka ci nasara, amma ba addinin Allah ba. Da mai aiki don Allah da wanda ke yi don wani dalili ba zai ci nasara. Wanda ke yi don Allah. Ko da za ka kwana ba ka yi bacci ba kana kulle kulle, to wanda ke yi don Allah shi zai ci nasara. Amma yanzu wannan al'amarin ko ana nan ana ta ƙoƙarin boyewa. Abin da su sa na yi magana kai kenan. Ana ƙoƙarin boyewa, na ji labari an ce duk wanda ya magana yana neman ya tada fitina ne. Fitinannu ne masu ma magana. Kuma a lokaci guda ba shiru aka yi ba. Ba kawai an yi shiru ba ne, sai ya zama cewa shi wannan da ya yi wannan aikin, da ya ga cewa asirin ya toni mutanen garin sun yi shi tawaye, sai ya je yana kukan ƙarya a wajen malam. A yafe mishi.
Da ya ga can ba a saurare shi ba, to yanzu yanzu nan maganan da muke, na ji an ce wani gari, wani ɗan uwan shi irin shi yanzu yana nan yana ɗau yana mafaka a wajen shi. Sannan kuma shi wannan ya ma tura shi, ya tura shi wancan Juma'a wai ya je ba mutane kire huɗu ba. Sai an garin suka ce ba su yarda ba, sai ce wai ai daga sama, suka ce ba su san wani sama ban ba malam ba. To da ya ga haka nan ne shine ya je ya koma gefe, yanzu ya koma yana zaune wajen shi ɗan fitina ɗan uwan shi. Kuma shi ne wanda yana ne ta wajen yana cewa shi amir ne, shi kuma yana wakiltar malami. Kuma shi dama a cikin maganar shi ya faɗa, ya ce suna da yawa, ya ce suna miki suna da yawa. Har aka ce miki ka ce ba zai iya cire ku ba, ba ya cire na ɗari ka ba, sai ce eh, ai wannan da ya ga ba shi da ƙarfi ne sai yasa. Wani kuma sai ce ai ko da ya cire shi ya sa ɗan uwanmu ne sai sa ba mu damu ba. Ai wani da shi ma muke mitin ai. Dan haka ba matsala ni ko da ya cire wancan ya sa kuma wanda dama namu ne sai sa ba mu damu ba. Kaga dan Allah irin wannan wanda ke da wannan ra'ayi ya kamata ya ce wai kai ka ce wai kai kana jin shi wai sai ka ji shi. Da akwai wanda suke yada wannan ra'ayi, suna yaɗa shi a cikin yan uwa cewa in mutum bai ma ji wani ba to ba ma zai ji malam ba. Dole sai ka ji wani, wani ka tsallaka ka ce Zaria, to lalle kam sai ɗan tawaye ne. In kai ma wani tawaye ko kuma kama su wani, su wani ake cewa ba mutum ɗaya ba. Sai a ce don haka ji sai abin da yake. Alhali wasu matsala ne, malam ya ma ta ba mu wannan misali. Akwai wata sista da ta zo da matsala, tana da matsala da mijinta. Ta zo tana ta kuka. To, na yi magana da malam, malam ya zo ya magana da ita lokacin da ya riga ya ce mu riƙa sauraron irin wa'annan karan ba. Sai malam ya ce to yanzu yadda za a yi ki koma wajen amir ɗin garin su. Sai ta ce ga shi ne amir ɗin garin su ɗin. Shi wannan ne ba ka matsala ɗin, shi ne amir ɗin garin su. To dan Allah wanda yake irin a za a iya samun wani ne kama da haka. Ba shakka akwai wasu bayan Allah ne na gargaru. Wanda amiran ne kuma wasu bayan Allah ne na gargaru. Amma akwai wasu miyagun bayi ne kuma ba suna jin malam ba ne. Yana da muhimmanci mu fahimci wannan. To ya kamata ya zama su mu abin da criteria ɗin ko kuma abin da muke dubawa shine idan mutum ya kira mu, kamar yadda muka san cewa malam ba wai haka kawai muka ji malam ba. To yau da kullum ne muna tare da shi muka gane wannan bawan Allah ne na gari. Muka ga maganar shi ya dace da abin da yake aikatawa. Muka gama to da yawa baya zuwa ya ce mu yi abu sai ya yi shekaru shi yana yi. Shi yasa muka ga cewa wannan lalle bawan Allah ne kuma abun mu bi shi ne. Kuma mun ga guguwa daban-daban ya zo ya wuce, mun ga yadda ya dage. Mun san cewa wannan mutumin nan Allah ne, shi yasa muke biye da shi. Ko ba haka nan ba, kowa ne za ka yarda ma haka nan? Ba kowa za ka yarda ma haka nan ba. Kuma lalle ba shugabanni biyu, shugaba ɗaya kawai ake. Yanzu wasu wurare suna fatan da za su samu irin malam ba su samu ba. Akwai wanda suke wannan magana ɗin, kamar wanda suka fita ƙasan waje za su ji wannan magana daga mutane da dama. Da dama za su ce wallahi da mu muke da irin wannan malami ne da mu da ba mu da matsala, da ni ma addini haka a wajen mu. Sai yana da muhimmanci mutum ya zo, kun ga yanzu ana ta barazana za a kashe mu, za a yi kaza, za a yi kaza, ko ba haka nan ba, kada ka je ka mutu a banza. Baka san wane ne shugabanka ba. Mun san cewa shugaban lokacin mu imam ne, amma muna ganin imam, za mu ganin imam, imam Allah zai kawo shi. Amma yanzu idan mutum, idan kamar yanzu lokacin da imam ya zo yana kira a Iran, mutum ya ce wai ai ba manzo Allah ba, dan haka ba zan bi shi ba. Don kai haka nan kai kika ji imam, to ko manzo Allah ya zo da kanshi ba za ka ji shi ba. Tunda shi ma manzo Allah da ya zo kowa ya ji shi ba, kowa ya ji shi ba. To yana da kyau ya zama cewa ɗan uwa kuma so da yawa wai za ka ga laifin ɗan uwa ne wani lokaci sun san abu. Wasu ma da dama yanzu kai magana da za su ce sun san akwai matsala. Suna ma ganin matsala ɗin. Amma ba za amma sai dai a koma gefe a yi ta surutu, a yi ta kus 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 kus. Amma ba za ka yi inkarin wannan matsalan ba. Kun lura da wannan? Mu fa mun ce wai mu ƴan gwagwarmaya ne, wai mu ma masu bindiga da tankoki ta waye. To ta yaya wani mara bindiga ko sanda ba shi da shi a cikin mu sai ya yi abu ba daidai ba sai mu yi shiru? Kuna tsammanin Allah zai ba mu nasara da irin wannan halin namu? Dole sai mun canza yadda muke. Allah ya san cewa lalle addini in ya ba da iko a hannun mu addini za a yi. Amma idan ya zama cewa in yanzu ya gwada mu yana ganin mu, idan ana abu ba daidai ba sai mu yi shiru, sai dai mu koma gefe mu riƙa cewa gwani fa abin da kike yi ba daidai da Allah bibi.
An yi kaza. Yanzu yanzu dan Allah mutane ana fama da wahala, an ji an kwashi miliyan 2 an sai ma wannan, an ce wai kaza, domin mu halkan mu ma wannan ma gidan shi ba kwana an ce aka ci abinci ba, amma wai mota aka siya, menene? In kai aka ji ana kuskus a gefe, me yasa ba za ka yi inkari ka ce wannan ba daidai ba ne? Amma sai ka goma gefe ka riƙa magana. Kamar bayan muzaharan Zariya ɗin nan, lokacin da wasu suka karya kwanan muzahara din, kila ana da labari, malam ya je ya ta faɗa kan cewa bai kamata, dama wanda ya bai shirya mutuwa ba kada ma ya zo cikin mu, kuma abin da aka yi bai dace ba. Sai aka samu a wajen ta'alim wani ya je wajen ta'alim sai ya je yana ce ma ƴan uwa, eh, wayannan ma da suka yi suka miƙe da muzahara sun yi daidai, wayanda kuma suka yi kwana duk dai sun yi daidai, duk sun yi ijtihadi ne. To sai aka samu wasu brothers a cikin ƴan uwa da yake abin yana zafi zafi lokaci, suka tashi suka ce wallahi ya za a yi ko malam ya ce waɗanda suka karya kwana da muzahara ba su je, kai ka zo ka ce mana an yi daidai, malam ya yi magana kai ka yau ba za mu sake yarda da wannan. Dole ya yi shiru da baki. Amma kun san yaushe ake samun masu yin wannan? Ba su da yawa, ba su da yawa. Da ma ba Zariya ba ne, da an ce sun yi kila ma da an ce a kore su, a ji a ce ma malam wayannan yan kaza ne. Haka a rantse da Allah ce wallahi tallahi wayannan yan kaza ne. Shi ma wannan da asiri ke ya toni da ba dan ya toni ba ne, da za a zo a rantse da Allah a wajen malam a ce wallahi tallahi ƙarya ne, bai faɗi haka nan ba. Yahlifuna billahi ma qalu. Ko ba haka Allah ta'ala yake ba? Suna rantsewa da Allah su ce ba su faɗa ba, kuma sun faɗa ba su damu ba. Tunda dama wanda zai yi munafinci ya ji yana ma ya ma san da Allah, bai san da Allah ba. To ina faɗin wannan ne don fitinan nan yana ruruwa. Tawayiya number 2. To kada ka yadda ka faɗa wannan tawayiya number 2. Kuma yadda za ka yi ka tsira shine kai ka san shugabanka, ka san waye kira ka. Kada ka ce ta hanyar wani za ka ji ka je wajen shi. Yana da haɗari ka yi haka ne, because in fitina ya shafi wancan zai shafe ka. Amma kila ka sha in kana da ikhlasi, kila bisa rashin sani ne kake wannan. Amma daga yanzu ya zama ka buɗe idonka da basira, ka san inda ka sa a gaba. In wani abu ne kaga abun ya yi maka bambara kwai, ka yi ƙoƙari ka bincika. Kaka yarda in dai ka ji abun wani irin bambara kwai, lallai ka bincika. Kaka sake rufe idonka ka ce ai tunda wani ne ya ce shi kenan. Sai ka bincika ka ji al'amarin yake. Wannan ne kawai zai sa ya zama cewa wato mun taimaka. Wannan ne kawai zai sa ya zama cewa wato mun taimaka ma wannan bawan Allah da ya zo yana kiran mu. Mun taimaka miki kuma a ji wa don ko mun yi taimako ko ba mun yi taimako ba, Allah ba zai tabbatar. Ɗan tawaye da suka yi tawayen su ba Allah ya kawo wasu ba. Yanzu da yawan ku nan ba ku san ɗan tawayiya ba. Ko kun san su? Ko labarin su ma wasu ma yanzu an ce zuwa ni ba wa wanda ya sani. Da ko su ne manya manya fa in inverted comma. Kun lura ai haka ce manya. Tunda Allah ne san wane ne babba. Babba a wajen Allah shi ne babba, ba wanda mutane suka ce ma babba ba. Sai yana da muhimmanci ya zama an lura da wannan. Sannan zan kammala magana da faɗin wani abu. Akwai wani ɗan uwa da yake karatu a ƙasan waje, ƙasan Turawa ne, sai ya bugo mu ya ce mun ya ji labarin wannan abin da ya faru. Na wannan labarin wannan da yake maganganu yana faɗin miyagun abubuwa game da malam. Sai na ce an yi haka nan. Sai ya ce mun shi abin wannan abin ya ba shi mamaki. Don ko bayan da ya gama yana karatu, karatun na babba ne haka, da ya gama project ɗin ya je Iran ya yi kamar wata 2. Sai ce mu a can lokacin da yake Iran ya haɗu da mutane daban-daban, da mutanen nan da mutanen Iran. Sai ya ji labarin wani plan da ake yi a can, waɗanda ba su son wannan harka ne. To sai ji wannan abin da ya faru, sai ga kamar ana ƙoƙarin aiwatar da plan. Na ce kamar ne ne? Ya ce wai sun ce tun da malam shi ya dage akan ra'ayin shi, ya ƙi ya shiga siyasa. Don haka yanzu su za su, ya ake cewa create. Yawwa, za su kirkiri harka a cikin harka. Za su kirkiri wani harka a cikin wannan harka. Don sun sha yi a waje abin bai ci nasara ba. To za su kirkiri harka a cikin harka, sai ya zama wasu suna cikin harka ne.
Suna cewa malam ne shugaban su da fatan baki, amma sai su riƙa yin abin da ya saba ma wannan. Nace da gaske? Nace wayanda ka ji sun wayannan masu wannan ra'ayin mutanen Iran ne ko kuma mutanen Najeriya? Yake da mutanen Iran da mutanen Najeriya. Akwai mutanen Iran masu wannan ra'ayi tare da 'yan Najeriya, su suke wannan shirin. To sun jaraba su tura wa 'yan commercial, sun sa ko wanda ake ce ma 'yan commercial, wanda su ba addini ya dame su ba, kawai kuɗi ya dame su. Wasu shi a amma na kuɗi. To wasu sun ta hanyar 'yan commercial, sun ga da zarar mutum ya ji ba su tare da malam yana watsewa ya rabu da su. Haka za su yi wasu yanzu cikin harka ɗin, harka a cikin harka. Kuma lalle wannan mutumin da yake maganan nan ya yi ta magana akan dandalin matasa. Yana cikin wanda dandalin da suke son su yi amfani da. To ku 'yan dandalin matasa ku yi hasara. Suna son su yi amfani da dandalin matasa da kuma Harisawa. Kuma sun ma dan fara kukkuɗa musamman cikin Harisawa ɗin. Ta yadda ya zama cewa yanzu wasu suna wula'ansu ba ga malam ba ne, wula'ansu yana ga wasu ne. Da haka mutum ya yi hattara. Don ta yiwu an zo an buɗe maka a sarari ba za ka yarda ba. Inda mutum zai zo ya same ka ya buɗe maka a sarari, za ka ce san baka yarda ba. Amma zai maka ne da dabara da dabara, ya samu wasu bayan Allah na gargaru masu nuna ma mutane hanya mai kyau, ya riƙa gaya maka miyagun abubuwa game da su. Ya ce ba su tare da malam, ai su ne fitinannu, su ne kaza. Sai ya samu waɗanda suke da irin wannan ra'ayi, wai abin da suke fata shine cewa ai tun da ma ana cewa za a kashe malam, za a kashe malam, an kashe shi dama sun riga sun shirya, kawai sai su fito, sai su zama sai su kwashe harkar su je inda suke so su tafi. Shine har na ce mishi, na ce Allah ma an ba su kashe shi din ba, sun so su shirya su kashe. A fa kina abin da suke shirin yi su kenan ko in dai azzaluman ba su samu sun yi ba su sai su yi sun gama shirin. Ko a yi hatara, ƴan uwa ƴan dandalin matasa, ku yi hatara. Kada wani abu na kamar misali a ce wai ga wani mu tun farkon harkar nan malam ya ce mu sun za mu yi program mu riƙa yi a ƙarƙashin harka, ba wai mu yi ƙungiyar sisters daban ba. Sannan kuma mu riƙa yi, in ma za mu yi sai mu ce kamar ɓangaren sisters na cikin harka. Shi yasa za ku ji ana cewa sisters forum cikin harka. Ba mu da wani letter heading ko takarda da ake ce ma letter heading wanda za mu buga wani tambari mu ce wannan mu ne. Ko Harisa ba su da wannan. Kun san Harisa ba su da wannan. Suna da tambari flag da za a ce Harisa, amma ba yadda za a yi ko release aka yi a harkar nan da za ka ga an buga wani stamp an ce harkar musulunci ko wani tambari wani daban ba. A yi hattara. Malam ya sha magana akan wani. Kuma yanzu na ga su an danna matasa na Zaria da suka zo suka samu malam, malam ya yi musu wannan magana. Kun ga tambarin na a ce wani abu kamar ƙungiya ake shiryawa a cikin ƙungiya. Ba dama dole a samu dandalin matasa na harka. Tunda mu iyaye, su yara kuma suna da ideas, ko ba haka ba? Da haka dole su yaran nan suna da irin gudunmawar da za su ba a harka. Yana da kyau abubuwan da 'yan dandalin matasan suke yi. Kun lura? Amma kada ku yarda a yi amfani da ku zama kamar harka a cikin harka. So by the time da kuka yi gano an riga an jirkita abun, an yake shi wani abu. Haka ma Harisawa. San cewa malam shine shugaban su. Ba wani na wani ba wai shugabannin su yana garuruwan su daban-daban. Ni kamar misali daga Zaria za a ce kaza, ba kuma daga Zaria kowa daga Zaria ba. Da za a ce malam ko malam Nena shine shugaban Harisawa, ko ba haka ba? Da za a ce malam Nena daga Zaria a ce Harisawa ka za su je, sai su je. Amma abin da ke faruwa sai sun nemi izini wajen amiran gari. Abin da ke faruwa kenan. Suna kukan irin wannan. Sai zama cewa wula'ansu ba yana ga shugaban Harisawa ba, yana ga wasu ne. Kuma yanzu abin da muka sani shine cewa da malam yana ba shi da wane ne shugaban Harisa? Malam Haruna ba. Amma yanzu ba abin da ke faruwa ba ke. Yana da muhimmanci mutum ya kula. Sun ce za su kuko ta hanyoyi daban-daban. In mutum ya kula ba, wallahi zai ce na gaya mishi, lokacin ko ya riga ya yi nisa kafin ya gano. Ya riga ya yi nisa, don ba za su fito su ce mu ɗin nan da kuke gani shekani ne. Muna nufin mu yi ma malam tawaye ne ba. Amma ba kan da ka gano kila kai ma ka zama shekan wai ya zuwa. Da haka mu yi hatara. Idan mutum ya je yi addini ke yi da ikhlasi tsakanin shi da Allah. In kana yi da ikhlasi Allah zai nuna maka duk lokacin da aka nemi a karkata da kai, Allah zai nuna maka. Assalamu alaikum.
La ilaha illallah.
Malama, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To kamar yadda aka sani a tsari cewa akwai yan tambayoyi haka. San yanzu dai guda biyu sun zo mana hannu. Idan akwai wasu to sai a kawo. Malama, akwai wata tambaya. Ya ce, salam, na ji malama ta kawo misalai na fitintunu a wannan harka. Amma an ban ji an ba da misalin fitina ta dalili ba, ko ita ba fitina ba ce?
Ai ni na faɗin fitina ne wanda ya shafi harka ne. Sai ka wannan ban ɗauka kawai mutum ɗaya yana harka ya tafi a zuciya gaji. A yanzu ko a magana na faɗa cewa su wayannan da suka ce a Iran ɗin, shi wannan brother ya ce ya ji, ya ce akwai wasu wanda yake su sun yi ƙoƙarin su abin da tun da shi malam ba za su iya juya shi yadda suka ga dama ba. Kamar misali sun ta ba shi shawara wasu 'yan Iran cewa ya shiga siyasa ne kamar yadda suka yi ma 'yan Hezbollah. Sai 'yan Hezbollah ba shawara aka ba su, an ce ko su shiga ko a hana su taimakon da ake ba su. Mu kuma ba taimakon da suke ba mu. Kaga da me za su mana barazana? In ba iyaka su sai a shiga, to ba sai an ga daman a shiga ba. Tunda shi ya san abin da yake, ya fi su ma sanin abin da yake yi. Da haka wato sai suka ce to tun da shi an kasa juya shi yadda ake so, ba abin da za su iya juya shi da shi. Kuma sun yi ƙoƙarin su yi wasu, su sa wasu su fita, su asasa wani abin da zai ja ƴan uwa. Kuma wannan ma bai ci nasara ba. Da haka yanzu za su yi cikin harkar ne. To shi da wannan da suke cewa abin nan, na fahimci abin da suke nufi. Kawai wani mutum ne da ana tare da shi, ya gaji ya bari, ya je ya koma ya asasa nashi. Kuma je su ma yana cikin irin wayannan gungu ɗin. Da haka ni shi yasa ban ɗauke shi ma da wani muhimmanci da har zan yi magana a kai.
Akwai wata tambaya ne. Salamu alaikum malama, me ne matsayin ɗan uwan da ake cewa ya fi malam Zakzaki ilimi da furu'a, amma shi bai yi inkarin hakan ba?
Wai ni ban san ma wane ne ake cewa haka ne. Ko da yake lallai cikin a'a kalla cikin CD ɗin nan ma akwai wani. Cikin CD ɗin nan da nake baku labari. Ko? Wanda wannan ya faɗa to akwai wannan magana. Ya ce shi ya ce akwai wani babban shugaban su wanda ya fi malam ilimi. Kuma shi in ba ma wanda ya kai shi a cikin wannan. Yana da kyau in kun iya jin CD za ku ga abubuwan da aka faɗa. Da haka wato wanda yake wannan da yi inkari ba ya san abin da yake nufi. Ya yarda kenan. Kamar misali yanzu a zo a ce mun ni ce misali na'iba ko ni ce wani abu ne ko sai in zo in ce sannin ku ne ko ba ban ce komai ba, kun ga na yarda kenan. Kun ga ya kamata in na tashi in ce lalle wannan maganan ba gaskiya ba ne. Ban san ya ina wannan maganan ya bullo ba. Ko kuma a ce ni wani ya zo yanzu ya yi ta kokkoɗawa ga ta na yar aljanna kaza kaza kaza, ni ma kan tashi in yi dariya kawai. Ba na yarda cewa ni yar aljanna ba kenan. Za ka daga nan za ka gane wannan ma zai sa ka iya gane yadda mutum yake. Ya kamata in an yi irin wannan kai ka yi inkari ne in ba ra'ayinka ba kenan. In ko baka yi inkari ba yana nufin cewa ra'ayinka kenan.
فكرة سليمة.